Salati ya ce sallu alaihi wa sallimu taslima hatta tanalu jannatan wa na'ima. Na'am, Allahu yajzi man yusalli marratan asharan wa ya'khudhu fil janani muqima. Inna as-salata 'ala an-nabiyyi wa alihi fardun wa man adahu nala jahima. Man la yusalli lam yafuz bi shafa'ati wa yuzadu an hawd an-nabiy athima. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله, خطبتي خطبتا ناسا متسونا bautar Allah har mutuwa. Unwanin kenan. Masu ɗauka ku gyara wani unwani da kyau, don ƙila saƙo ne da kan tafi ko'ina a duniya, ko ku kuma gyara Hausar. Hausa mai ƙaƙƙiya, tabbatacciya, ba malkwaɗa malkwaɗa Hausa ba masu. Hausa mai ƙaƙƙiya. Hutuba tana da unwani bauta ma Allah har sai an mutu. Kuma jigon hutuba ta aya ta 99 ne a cikin sura mai lamba 15, ita ce ayar ƙarshe, Suratul Hijr. Allah ce wa'budu rabbaka hatta takul, ka bauta ma Allah har yaqini ya zo maka, har sai an mutu. Wani ja'iri, ya halatta kira shi ja'iri ko ma shedani, yake son ya murɗe aya, sai ce ai tunda Allah ya ce ka bauta ma Allah har yaqini ya zo maka, kamar kai ne in ce ka tashi ka tafi National Mosque, ka yi ta tafiya har sai ka National Mosque kenan, idan ka je ka tsaya. Haka ya fahimci ayar. To Allah ya ce ka bauta ma Allah har yaƙini, kenan duk lokacin da ka samu yaƙini Allah ɗaya ne, baka da shakka, ka dakatar da ibada. Ya ce kuma Ƙur'ani ne ya faɗa. Unzur, muna cike da zamanin da ke tattare da tafsiri da kuma tamsiri, tafsiri da kuma tamthili, dramatization, da kuma tafsiri, batawa. Kunu min ahli tafsir la ahli tafsid wa tamthil wa shaytana. Ta ya za ka yi ma wannan aya muguwar fahimta? Wa ya fi manzon Allah ya ƙini? Ya taɓa barin sallah? To akwai wannan matsalar. Kamar da aka zo aka same ni kwanaki a Kano, wai malam, wata jama'a ce suka faɗi sunan garin a jihar Bauchi. Wallahi malam, mahaddata Qur'ani ya gangara, cikin fararen tufafi suke yawo, amma ba sa sallah. Wallahi malam, Qur'ani baka isa ka layance musu, sai dai ba sa sallah. Na ce to ikon Allah. Sai suka ce da ni, kuma suka ce dalilin su Qur'ani. Na ce to fa, domin ai ku malamai da Hausa kuna fassara mana aqimus salata, ku tsayar da sallah. To da haka mun tsayar. Ai kaji fassarar su, kaji ma'anar su, kuma gaskiya haka muke faɗa, ku tsayar da sallah. Kai ma haka zaka fassara. Amma wani mai hankali ke fahimtar abar sallah? Na da in nace ku tsaye da aiki, za mu tsaya, ma'anar kenan hausawiyatan. Amma Qur'ani ta ya fi ƙarfin ka ɗauke shi zuwa ga fassara irin ta harshe. Ku tsayar da sallah, ai dumu ala salati ila al-mamat, shine ma'anar. Amma ka so kake kamar da ka samu wani shedani kwanan nan, shi ma ya ci kare a gidan shi, kare a matsayin mai ragon suna, ya kuma ce ai Qur'ani ba inda ana cin kare. Nace to kai dan iyayenka ya kamata mu faɗi haka. Ina Qur'ani ce kar ka yanka ubanka? Ka yanka ubanka mana a matsayin ragon suna. Ce ka yanka, ce baba zan shaɗa maka ka. Allah bai ce karanci baba ba, ka yanka ka ci mana. Ya jama'a, zamanin fitina ne, fitine ka hatta a fahimtar Qur'ani. Ko mun zauna da bas ba ma karatu, sai dai mu zo mu ji mu watse. Karatun malamai mu zo a sa karatu a masallaci ba ma zuwa. Ku kwashe 'ya'ya kuna kai ma arna da su koyi turanci. Wallahi wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalibin qalib. Kuna zaluntar 'ya'yanku, ba ku da dalili na sisin kwabo. Ku kai ma arna 'ya'yanku a wannan yanki na Abuja, amma ko ina ba ka da dalili. In turanci dalilin turancin ne, yau mu makarantar arnan muka yi turancin mun ture shi gefe. Ba ku da dalili, kuna zaluntar 'ya'yanku. A ce ku yi addu'a, close your eyes in the name of the Father, the Holy Ghost, the Joseph, and you play a lot of money you give to the Christians Christianizing, evangelizing your kid, you will stand before Allah on personal accountability for this derailment. Allah will ask you. You have no justification whatsoever for that. Dan musulmi mai lalata ko kashi gun kafirai. Kuka zo kuma kuka dora mana wani kafirin minista, bari mu faɗa balo-balo, makiyin Allah. Yana so ya kulla alaka da ƙasan azzalumai 'yan ta'adda Isra'il. Ni Allah ina neman gafaranka ma kira ta Isra'il, sunanta ba Isra'il. Isra'il sunan annabin Allah ne Yaqub. Nabi Yaqub ɗan ta'adda ne? Was he a bloodsucker, a destroyer, a maimer, a killer, heartless bloodsucker? Ariel Sharon bai yi ba, in baka sani ba, 85, Sabra da Shatila, karan faɗaɗa muku koma mabu'i, ɓangaren mabu'in. Wai zai kira Isra'il ta taimaka mai samar da tsaro a Abuja, a ƙasarmu, a yankinmu. Mun kuma gaya muku masu mulkin, waye isa ku bashi muƙamin ministan Niger Delta su amince? Makun da kun ba arne ba kuma yi da hankali. Mu da muka ce Muslim Muslim, mun faɗa za mu sake irinsa ko da shekarar 100, don addini muka yi magana. Ba mu da wani wanda ya roɓe wallahi. We are going to repeat the same thing if the chance comes. Addini muka kalla, kuma mun gode Allah da bai kunyata mu ba, ya nuna ma arnan ƙasar nan ƙarya suke, ba su da yawa. Ya rage na kun kauce ba, kuma za mu ƙyale ku, mun kuma gaya. Ɗan ta'addan da ya mana wulakanci a Rivers, I was Rivers State, ya rusa mana masallaci a Trans-Amadi, shine arnan ƙasar nan suka kutu-kutu suka bashi mukami, yana abin da yake gada ba. Kai mai girma shugaban ƙasa, bai kishin addinin ka ba, shi ya mana kishin nashi addinin. Okay, we shall see. Well, it's not my topic, brothers and sisters, but because there is interconnectivity, if you like it, between issues at stake. Yeah. My topic is worship Allah until you die. That's my topic. But because of sermonizational interconnectivity, I have to talk about this, albeit briefly. But my topic is Ayah 99 in chapter number 15. Allah says, and I quote, وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. Worship your Lord until you die. Life is between DOB and DOD. DOB is the date of birth, DOD, the date of death. And you are going to be attacked by DDD, dropping down dead, or GDD, going down dead. That is life. So Allah says, worship your Lord until you take your exit, until your demise from this transitional cosmos. Maudu'i na kenan. Ina cakuɗa wasu da turanci saboda la'akari da yanayin audience ne. Saboda ba haƙƙinka ba ne ba haushe kai kaɗai ka ji khutuba, saƙo ne na al'ummar annabi. Kuma Allah ce latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumuna. Arne kuka ba shi FCT, kuma ya zo da ajanda, bai kuma ɓoye ba. Yau laifin nasu ne, laifin mu ne lalatattun, ku yi min afuwa, mu ne lalatattun da sokolin arewa da ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu da kishin kanmu, ba mu san inda mana kaga. Wallahi in za a buɗe jami'a ta Kirista a garin nan a baya ana scholarship kyauta, ba na so, ba na so. Amma ya muke? Ga munan islamiyya muna mata ƙungiya, ba wa biyan kuɗin islamiyya sai raini a karamar kalla an kori yara. Yau makarantar annabi ma sai an ma'ana ta banzan ma abinda kake nufi kenan. An kake nufi ai ya sa gilashi ne ta annabin ma, ma'ana ta banzan ma galala araha. Da haka muke ɗanɗana kuɗanmu. Ko Larabawa ai tsiya suka yi ake ɗanɗana musu kuɗa. Shekara 75 tun 1948, tun zamanin Annakba, yaƙin 67, suka ƙwace ƙasashen musulmi. Kalli Asqalan, ƙasar Ibn Hajar Asqalani, sun ƙwace, tana Isra'il. Kuma Turawa ai ba su ɓoye ba, sun ce muna tare da su 'yan ta'adda. Resolution na ɗinkin duniya, astaghfirullah, ɗinki ko ɓarke duniya, 234 resolution na 2016 Kusan 1000 a yi fatali da su, ba wanda ya ce kala. Ba na son na tsawaita, ba shine topic ɗina ba. La'alla in muka zo khutuba da liman zai sanar da ku ko lacca, za mu faɗa da wannan da yardan Allah. Amma yanayin khutuba baya buƙatar ɗaukar lokaci mai tsayi. Amma saboda munasaba, akwai abin da yake very irritating, very urgent that has to be looked at critically, with criticality. Amma maudu'i na bauta ma Allah har mutuwa ta zo. To amma a can wurin kun san abin da ya faru? Allah ce bauta ma Allah har yaqini. Yaqini a mataki uku ne. Akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. Kuma duk Qur'ani ya kawo su. Menene yaqini da Hausa? Sakankancewa. Sakankancewa iri uku ne. Akwai sakankancewa na ilimi. Misali, akwai mutumin da shi ya san dai Ka'aba a Makka take, amma bai taɓa zuwa Makka ba. To wannan ilimin da yake da shi ana kiran shi ilmul yaqin, ilimi na certainty, certitude. Amma lokacin da ya sauka Maka aka ce la ga Ka'aba, ce Allah, Ka'aba kenan, to sunan shi ainul yaqin, da ido ya gani. Lokacin da ya fara dawafi ya dafa alhajar, to shine haqqul yaqin. So akwai ilmul yaqin, akwai menene kuma ainul yaqin, akwai kuma duk Qur'ani ya faɗa. Suratul Takasur, ilmul yaqin, ya kuma ce ainul yaqin. A cikin Suratul Waqi'a, aya mai lamba 95, inna hadha lahu haqqul yaqin. To ita mutuwa ita ce haqqul yaqin. To Allah ce bauta ma Allah har yaqini ai mutuwa. ‘Yan wuta a cikin Suratul Muddathir, aya mai lamba 47, aka tambaye su, me ya shigar da ku saƙara? Kaga saƙara ɗaya daga cikin gates na jahannama ne. Wuta na da ƙofofi guda bakwai. Akwai jahannama, akwai jahim, akwai sa'ir, akwai saƙara, akwai wacece kuma lava, akwai hawiya, akwai hutama. Kuma duk Qur'ani ya ambace su. Sai suka ce lam naku minal muslimin, mun kasance ba ma sallah ne a duniya ya sa muka shiga wuta. Okay, ba sa. To kai Allah ya maka arziki kana sallah, har baka wasa da ita. Har hadisi na cewa babu sallan da Allah ya fi so irin sallar Juma'a da asubahi kuma cikin jama'a, cikin hadisin Bazzar. La ilaha illallah. Duk cikin jam'i ba wanda Allah ke jinjina mata sosai. The most beloved congregational prayer is the prayer you offer on a Friday in the morning congregationally on a Friday. Allah loves it so much. Then you ask yourself, can you explain how many times have you prayed in Jum'ah in the morning congregation for the last one year? Wa zai iya faɗa confidently cewa wallahi ban taɓa rasa sallar Juma'a misali a asubahi cikin jam'i ba cikin shekara guda? Nawa za ka samu? Sai ka dage. Na yadda kila kana da uzuri ito, amma kana zana gida, will things being all equal, when the chips are down, as they say, nawa ne muka kiyaye? Okay, saboda ka suka ce ba ma sallah. Kaji matsalar su ta farko. Na biyu suka ce walam naku nut'imul miskin, mun kasance ba ma ciyar da abinci ga miskini. Kai ko ba miskini ba ne, gidanka akwai house, shinkafa da gero gashi nan, har ma kana jifa da abinci. Allahu akbar. A lokacin daga Bakar da Zaidu da Maimuna suna neman abinci from the garbage. Kuma ka sani, kuma za ka iya ka ce ai duk ragwaye ne, kai kuma mai ƙarfi ne. Na'am, saboda kana da ƙarfi yasa ka samu. To ka jina daga cikin abin da ya shigar da su wuta: ka ci baka ciyar ba, ka sa baka sa ma wani ba, ka sha baka shayar ba, ka nemi magani daga hospital, kana da iko, is within your reach, within your affordability, and you refuse to do it intentionally with your knowledge, and you are going to leave this earth one day. Whoever that dies, every human being has three friends. Your friend number one is your cloth. Your clothes are your friends. By the time you die, these friends leave you. Yeah. Ba wanda ake kai shi kabari da hular shi da rigar shi takalmin shi. Saboda haka abokaninka na farko sun ce bye, mun rabu da kai. Abokai na farko kenan. The second category of friendships are the people who take you to the mother earth. ‘Ya'yanka, danginka, almajiranka, su ma rakiyarsu zuwa wani take ne, suna dumping, yeah, dumping you in the grave, they leave you there. You rot away there. You are worm and consumed by the worms. So what?
You can be excellency, honorable, sheikh, doctor, whatever. You are left there unattended to, unlistened to. Al-Hudhali yana cewa wala yatiyanna alayka yawmun marratan yubka alayka muqanna'an la tasma. Yace wallahi wata rana za ta zo kanka, ga kana a kwance, muqanna'an, an lulluɓe ka, yubka alayka, ana maka kuka, la tasma, baka ma san ana kukan ba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Abokananka na biyu kenan. Abokananka na uku, abokinka na uku shine aiki. Wannan ba zai barka ba, kuna tare har abada, har abada, permanently, ceaselessly, without cutting off. To ka mai da hankali da lokaci. Yaya za ka yi wasa da kwanciya a kabari na shekaru aro aro? Za ka yi nawa nawa zan yi kafin mu fito? Shekara 100 wasa kake, 200 wasa kake, 1000 ka ga ka bar ma Allah kawai. To ya zan yi wasa da wancan shekaru da ba su da iyaka saboda shekaru 40 a bayan ƙasa mutu? 50, 60. Gaya min a Abuja ɗan shekara 150, gaya min shi. I ask you, go and find out a person that has reached the age of 150 years in Abuja today. Tell me. You hardly come across one. But in the grave, you're going to remain there endlessly. La ilaha illallah. Domin in har zan kwanta a ƙasar da zan ma tafi, na ruɓe ƙasa ta ce na zama ɓangaren ƙasa, Allah kaɗai san lokacin. To hankali is commonsensically uncommonsensical. In ɓata lokaci, wancan lokacin mai tsayi, saboda 'yan kwanaki kaɗan, saboda ɗan mukamin da na riƙe, saboda matsayi da zai ƙare, kai akwai rashin hankali nan. Ya Allah ka cece mu daga sharrin ranmu. ‘Yan uwa, an ƙarisa muku, kun ji yaƙini kenan, sun ce ba ma sallah, ba ma ciyar da abinci ga miskini. Na uku, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, mun kasance muna kutsawa, khud fi khawdin yal'abun da kha, duk banna sai mun yi, suna ba da labari. Na huɗu, wa kunna nukadhibu bi yawmiddin, mun kasance lahira ma mun ce kare. To ga lahira yanzu gashi kuna wuta. Suratul Muddathir aya 47. Sai suka ce hatta har yaqini ya zo mana. Al yaqin mutuwa ake kenan. Menene saƙon? Bauta ma Allah har ajali ya zo. In the process, you are likely to encounter a lot of challenges. Satan will be there waiting for you in an ambush. Bad friends, the luring of your office, the money you have accumulated, legally or otherwise, they are there. And you're going to stand before Allah on personal accountability. That marks the end of my sermonization, although briefly because of time constraint. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم عليك بالكافرين، عليك بالمنافقين، اللهم عليك بدولة اليهود الماكرة الإرهابية الشيطانية. اللهم انصر أهل غزة، غزة العزة. اللهم عليك بالمنافقين. نسألك اللهم إيمانا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا يا أرحم الراحمين. اللهم من علينا بالهداية. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا يا أكرم الأكرمين، يا رب العالمين، يا وهاب، يا رؤوف، يا رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلوا وسلموا على محمد وآله وصحبه أجمعين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.